أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله.
Masu kallon tasha Africa TV 3, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sada da ku a cikin wannan shiri na Ƙissatun Najaha wannan tasha Africa TV 3 gabatar muku a kowane lokaci. A yau muna a nan babban birnin Yamai, inda kuma za mu gabatar da shirinmu a wata ma'aikata wadda ta yi fice a fannin ba da hayar kujeru da dai sauran ayyukan da ya shayi wanda al'umma ke buƙata, wanda kuma da sannu har ta bunƙasa ta yi fice a cikin fannin, wanda ke a ƙarshen jagorancin Alhaji Abubakar Abdulmumin wanda aka sani da Layo. Masu kallon mu, ba ta da ɓata lokaci ba, za ku ji hiranmu da shi Alhaji Abubakar Abdulmumin. Barkanmu da yau.
Barka ka dai.
Yana da kyau ka ƙara ba da sunanka ga masu kallon mu sauran mu.
To, sunana dai Abubakar Mummuni. Sunan da an ka sani da shi Layo. Sai in ba Layo ne ba, kowa bai sani ba.
Allah sarki, a nan Yamai.
In kace Abubakar Mummuni, kowa bai sani.
Kowa bai sani.
In kace Layo, ko ina ne cikin Yamai dai za a kawo ka wurina.
To gashi akwai wani fanni da an ka san ku, abin da ya shayi kasuwancin da kuka yi na ba da kujerun haya da tantuna a wurin buki da auraki da ma wajen sabgogi da dama wanda ya shahi ayyuka. Kama kana iya ba da muna yayi kai ko me ya ja hankalinka ka dunguma wannan sana'a gadan-gadan?
Wallahi abun da ya ja hankali na da dai hankali na bai wurin ga hankali na yin tayya. In yi tayya.
Balaguro. Balaguro. To.
In samu dai visa in tayya, in tayi Turai. Na yi, na yi, na gaza.
Sai ka ce bari ka zauna.
Na ce to, wanga tunani ni da kaina ne na yi shi. Da na yi shi ko da ina da wani da muna aiki tare. Na ce wane diba in mun yi harkar kujerun nan, vraiment muna samu avantage da yawa. Puisque na gani cikin bukoki babu wanda ana haya kujeru. Est-ce que ba mu essayer mu gani?
Ku gwada ku gani.
Eh. Après ya ce min wallahi wannan zancen ka yana da kyau. Na ce to wallahi zancen da ka kawo mini vraiment mai kyau ne. Da mu da shi ne muna nan gayi mu biyu. Mu da shi ne muna nan gayi. Après shi ya samu wani harka, ya ce to shi vraiment yanzu bai yayi abun ga harkan kujeru.
Kujeru.
Ya ce to problème, ba matsala. Ni ina yi ina ta je vais continuer ina ina ci gaba da harkar kujeru.
Kana ci gaba da
To da kujeru da tama abun ga 400 na fara da shi.
400.
400.
Allah sarki.
Wallahi da 400 ni da kai na te Ghana na sayi su.
Ka zaka kawo nan Yamai.
Na kawo Yamai. Na yi bashuka na. Ina nan gasa da ban da motoci. Suke duk abun da gare ni shi na te na sai kujeru da 400 cin nan. Na zo da tancin.
Ka kawo.
Da nan kawo. Da yara dai ne in na samu haya ina ba yara wasu kuɗi kadan su kai mota ne wajen buci. Sai da Allah ya taimaka min na sayi mota guda.
Yanzu duk da cewa irin kasuwancin da kai akwai masu yin shi dama, amma ku a zamanance ne kuke tafiya da shi. Idan ce a zamanance, idan an dibi kujerunku na zamani ne, kuma aikin da kuka yi sai da zamani. Kamar menene bambancin wancan da wanga da kuka yi?
Eh, ka san in kana taya yanzu ina nan da tai ko'ina cikin duniya. Yanzu in ba kana kawo kaya masu kirki ne, masu nouveauté da kowa yanzu Ina so sabbi.
sabbi.
Sauran kayan da kuna nan gani, bashukan nan, bashi climatisé cin nan da bashi simple, daga can da ya to da su.
Har can.
Har can da ta yi su. Ni da kai na ta na sayo su. Na zo da su. Da kujerun ma. Har can na ta na sayo su. Na zo ina nan gaba da haya.
Da su.
Yanzu ka ce har China ka tai kasuwa, kama kana da wasu abokan hulɗa ne a can China, ko a nan dai ka ga cewa tun da yanayin da ake ciki na zahi ne, barka mutane wanda ada sanyi a ƙarshen su, ko me ya ji hankalinka akai?
Eh, da na tai China, ina da kuma ina iya abubuwa da yawa.
Kana abubuwa da yawa.
Ba kujerun kawai ne ina yi ba.
Ai akwai wani kasuwanci can da bambanci wanga kuma.
Eh.
Allah sarki.
Ina yi abubuwa da yawa da ba kujerun ba. Da kujerun su ne na fara da su.
Da su kuma ka fara.
Shine aiki na da vraiment ko yanzu shine base cina da ina Buga gaba da shi.
buga gaba da shi.
Voilà. Da na tai China wasu sun kai, après sai na gane su, na ce to, komi na sake ne.
Tafiya.
Bari in sake kujerun da bashuka nouveauté cin da sun kai to da ina gani kasan waje. Ni ba in ka tai Saudiya irin bashukan ga su ne ana sa.
Ko can Saudiya?
Ko can Saudiya, Mina irin su ne akwai. Ana sa climatiseur ciki. Ko can Saudiya irin su ne ana buƙata da su. Wanda ya tai Saudiya ya san.
Ya gani.
Ya gani irin su. Eh. Donc ni in na tai yana, in na gani kujeru, in na sai abun ina sai in tai wajen kujeru in gani nouveauté cin da ya yi to sai in kawo Niamey. In sa haya.
Alhaji, yanzu ka ce da 400 ka soma tun farko. Kamar menene ya ja hankalinku, ko menene ya kan ka ja hankalin waɗannan da sun ka ba ku yarda har suna ɗaukar kujerunku suna aiki da su, amma sun ka ji daɗi? Wacce irin ƙaƙa kai?
Ah, merci. Ni dai wurina wajen Layo, abu guda ne na sani. In ka zo, in ka ce kana so kujeru, in ka ba da kudinka, ana baka resitinka. Ina da motocina na kaina. Ka san bucin in an ce ran asibi ne, turan Juma'a, mu turan Juma'a da saye.
Ran Asabar.
Wasu sai kare 6 ne za su kai ma.
Za su kai kaya.
Mu tun kare 7 ko kare 10 ko kare midi za mu kai ma kayanka.
Allah sarki.
Kenan in ka gani kayanka an kawo shi daga wuri, dole ne ka ji murna. Dole ne in wani ya zo wajen bucinka yana tambaye ka, "Abokina, ina ne ka samu kujerun ga?" "A wallahi wajen Layo na samu kujeru. Wallahi kuma yana zayin kawo kayanka. Ina zayin kawo kayanka."
Shi ne yarda kenan.
Voilà.
Kenan cika alƙawali.
Cika alkawali.
Da kuma yi a cikin lokaci.
A cikin lokaci sai a kawo ma kayanka. Kuma in akwai wani matsala, tun ka kire ni ina tura yara. In ce ku tai wani wuri akwai matsala, ku tai ku gyara musu ku zo. Kuma in ka zo, ni wuri na ba matsala. In ka zo ka yi louer, ka yi haya, in ka ce ba ka so, ko ka ce a bucinka an tada shi an kai shi, automatiquement ne zan maida ma kuɗinka.
Saɓanin wasu.
Eh, ina maida ma kuɗinka. Ban ce a kuɗi, ina diba kuɗin resi ko kuɗin wani abu, a automatiquement ne zan maida ma kuɗinka. Kuma in gaya ma wani abu, in rasuwa ne, ba amshi ko dala.
Allah sarki.
Wallahi. A tambaye, in dai rasuwa ne. In dai rasuwa ne na an kai ma, na san daga rasuwa na an kai ma. Wallahi ko dala ban amsa gare ka. Kuma in ka kare kujeru na ban ce ka biya. Akwai ga wani matsala kuma. In ka kaje, wasu in ka kare musu kujeru, wallahi kana biya su. Ni ko kududumci ban amsa ma. In ce ta yi. To kenan dole ne ka ji daɗi gobe.
Ka
sai ka zo ka dawo ko ka tura wani ya zo.
Wannan shi ne ya sa sun karra kenan. Alhaji, kowace sana'a tana da ƙalubale, wanda aka ce ma défi da Faransanci. Kama wani irin ƙalubale kuke fuskanta cikin wannan sana'a taku?
Abun ga ban gane ba.
Matsalolin da kuke fuskanta.
Matsaloli, matsaloli da muna samu ran dimanche ne.
Ran Lahadi.
Ran Lahadi. Ran Lahadi menene matsalolin da muna samu? Ni ina da mota biyar. Yanzu Ran Asibi, kujeru duka sun hita.
Duk sun tafi.
Duk sun tafi.
Duka ba wanda aka bari.
Babu. Duk sun hita. Ko banda ina à peu près de 800, da 800, ko banda ina da 816.
800.
Eh, 800. Non, 8000.
8000, 8,000.
Voilà.
Kujeru 8,000.
Eh, ko ban da su. Ina da à peu près 8000. Donc in sun hita. Donc sai wasu sai 17, sai kare 5 ne za su tashi ko 6.
5.
Kenan yaushe ne an kai ramasser?
An ka kwashe su.
An ka kwashe su. Eh, an kwashe. A buɗe tent cin. A kai ba. Wasu suna gaugawa. Suna kira, suna kira. In ce musu yi hankuri, ana kawo. Yau ran Asibi ne. Kai ku dimanche. Duk sun hita. Dole ne sai a tai kwashe a kai ma.
a
Wallahi wata rana muna aiki sai kare 2 ko kare 3 na dare.
Allah sarki. Nan.
Mais in mun doki kudinka, in ba mu da kujeru, ba mu amshi kudinka. Mais in muna da kujeru muna amshi kudinka. Kowane lokaci ne, in dai ran abun ga ne, ran dimanche ne, ka jira ana kawo ma kayanka. To ran dimanche ne muna da matsala.
Ran dimanche.
Wallahi. Su ne muna da matsala.
Yanzu kowane matakai za ku ɗauka domin magance wannan matsala wadda kuke fuskanta?
Eh, wannan maganin da muna abun ga sai dai in kara yara da motoci.
A ƙara ma'aikata da kuma motocin jigilar ɗaukar kayan.
Da voilà. Matakin da yake nan. Puisque déjà kayan sun hita. Guda guda ne ana ɗauke su.
Guda guda.
Kujera da 400 a ɗauke su. Kai ka yi louer kujera da 400. A ɗauki da 400 a sa a darme, a buɗe bâche a kai. Yalla kana Gamkale kujeru suna Boukoki.
Lalle.
Ko kana Harobanda kujeru suna Boukoki. Kaji, yana ɗauki lokaci.
Ya ɗauka.
Sai dai a kara yara da motoci. Puisque vraiment motoci ba su isa. Ba su isa. Motoci na ba su isa. Mais komi, ko ba aiki guda ne ce, donc komi.
Haka ne,
sai a hankali.
Yanzu kamin a kawo wannan matakin da kusan a ce ka cimma burinka wanda ka buƙata a cikin wannan tahiya ta.
To wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah. Parce que cikin wanga aiki ban tsoro kowa. Cikin Yamai. Kowa ya sani.
Yanzu kafin a kawo wannan matakin, anya akwai wata wahala da ka taɓa yi cikin tafiya wadda kai ba za ka manta da ita ba?
Kai, wahala na da yawa.
To a faɗa mana kaɗan daga cikin wanda tana da yawa, wanda kai ba za ka manta da ita ba.
Parce que lokacin kamar in fara lokacin nan a tarko ne ina kai. A tarko yara ne ina ba su ja su tai. A tarko suna wahadi.
Suna karya wata
Suna kare. Ina yi komi da komi sai a kai ma kayanka. Ka gane? Eh, kuma lokacin nan ban da kari.
Eh, ƙwarai.
Kamar ni na yi abubuwa na kwa. Ka gane?
Kenan an wahala dai.
Eh mana.
Kai a kai. To, abokan hulɗa ko in ce abokan da kuke aiki da su ba a rasa. Kamar su ma yaya kuke gudanar da hulɗa tsakaninka da sauran masu kujerun haka ko kuma masu wannan irin wannan aiki? Kar su ga kamar ka girma ka bar su, ba su abin gaba.
Ban da matsala da su. Ban da matsala da su. Eh, su da kansu yanzu ni ban da baƙin ciki. In nawa sun kare, zan kira su ko in aika ma client. Mais d'habitude ina aika ma ne. Ka san dan me ina aika ma? Kai ka zo wurina. Déjà in ka zo wurina ina ce ma ban da. Mais ina ce ina da wani aboki na san bai rasa. Sai in baka lamban shi, in ce ka kiraye shi. Ka tai wurin shi ka doki. Au cas où in bai kai ma kayanka ba, ko ya yi retard, ba ka ce ni ne, Wajena ne ka doki ban kai ma kayanka ba.
Eh, kai ne.
Tun ka zo ne ina ce ma akwai liste, ina diba liste cin. Wallahi babu kaya.
Da matsala da su. Wanda yana da matsala fuska ka san ba ka rasa wanda yana da matsala, wannan tsakanin shi, ni ban da matsala da kowa.
To wannan ma'aikatar ta koko kamfanin na ku gudanar da ayyukan, ka ce kuna wani ayyuka can daban bayan ku, kamar mene ne kuke yi bayan wannan? Akwai wasu ayyuka can daban wanda daban da wanga abu?
Akwai da yawa.
To, kaɗan daga cikin su kamar dan ba in ka ji wani ya sunan ka ce ba banza ba.
Eh mana, akwai da yawa puisque ni ina aiki ma gwamnati.
Ah,
Ka gani?
A lalle. Lalle akwai, sai aikin ya akwai nauyi gare.
Akwai nauyi.
Tunda duk mai aikin gwamnati an ce zai yayi na kai ne kuma sai yayi haka ne. To kama duk da taka kamfanin ku yayi suna, kuma Nijar ba ta tsaya Yamai kaɗai ba. Kama kuna da burin ku kai cikin jihohi, tunda su ma cikin jihohi akwai buƙatar haka gare su?
Eh, ina da niyya. Puisque yanzu lokacin campagne, lokacin campagne shine ana buƙatar su da yawa. Ka gani, in lokacin campagne sai muyi kwana 2, kwana 3 cikin Cikin daji.
Cikin daji.
Puisque kowa da yana doki ya yi so ni da kana da mota na kanka. Ka doke shi da motanka ka kai shi, in ya kare kai ne kana da yaranka, ka doki kayanka ka tai ka bi su an su da kuna nan ka tai. Me cikin karkara Ba a doke su Ƙwarai.
Cikin karkara. ƙwarai.
Can ba a doke su in ba dai lokacin dai siyasa ya tashi.
Ah, eh, sai siyasa.
Sai siyasa ya tashi, kowa na doki.
Kuma lokacin siyasar ma sai a yi sati cikin daji ko wata ma.
Eh ma ana Ana bunga.
Ana yawo.
In siyasa yayi babu sayawa. Wallahi babu sayawa. Babu lundi, babu jour abunga.
A farko ka ce akwai wahalhalu da dama, musamman abin da ya shahi ma abokan aiki ko wasu can daban. Kamar ba a rasa 'yan cece-kuce, maganganu haka daga tasowa tsakaninku da masu sayan su ma, ya kuke jagorancin waɗannan maganganu?
Kamar mutane da suna cikin
Kamar yanzu misali mutum zai zo ka tura shi wajen ne sai ya samu matsala da mutumin, ko duk da ka ce kai baka tura amma ka yi son ka bayyana. To kama in akwai matsala ko mutumin shi kai ba yarda, yaya kuka magance wannan matsala?
Eh, ina arranger puisque ina yi komi da komi sai a kai ma kayanka. Sai ina cire mutumin nan in ce dan me ka shi oda wa mutumin har yanzu yake ba kai mai kayan shi ba. A yi sauri a kai mai kayan shi puisque dan gobe ya zo. Sai wurina da ya zo na tura ma. Donc dan gobe ya zo ya ji daɗi. Dan shi ne ya zo wurina, ni ban da dan shi na cire ka don ka yi maza kai mai kayan shi.
A farko ka ce kana da buƙata don magance matsalolin nan da ke fuskanta ka ƙara ma'aikata a cikin wannan masana'antar taka. Kamar yanzu mutum nawa ke a ƙarƙashin ka nan wanda kake aiki da su?
Eh, ka san yara ko ba su kai ba suna da dama. Suna da yawa.
Suna da yawa.
Eh, suna da yawa wallahi. Mais comme ni ban wajen yara, ni ana zo dai ne a gaya mini wane yana so aiki. In na gani ya yi girma yana iya aiki cin in ce to ya tayi. In wata ya mutu ko kuma da ko ça dépend da mutumin kakan da ya zo ya ce yana so aiki. Ka san wasu suna zo su aiki dai ne suna so su tayi ko Côte d'Ivoire ko wasu abubuwa su samu Kuɗin mota ko kuɗin abu su tayi.
Sai su kakkama. Kenan ba akwai mutane wanda ɓangaren wata aka biyan su, akwai wanda kuma su yi ne suka yi don su samu abin da za su rama kansu abinci.
Akwai su da dama wanda in wata ya mutu ana biyan su. Kowane wata ana biyan su.
Yanzu ka shi akwai wannan kamfani ya samu suna ƙwarai. Yanzu da wani na son ya girma ya ce shi ma yana son wata masana'anta ko kama da wannan irin ta Layo. Kai idan ce ka ba shi shawara, me za ka ce mai?
Wallahi ina ba shi shawara. So da yawa mutane suna zuwa wurina in ba su. Ka san harkan kujeru akwai wuya. Akwai wuya da yawa cikin shi.
Guda na farko, diba wasu in ka amshi kuɗinsu suna ne cikin kansu, ko ka ba su resi, suna ne cikin kansu ba kai mai kayansu. Wasu in ka kai mai ran samedi, yana so ma ka bar musu da 50 ko da 10 raddi mai da ya kai ka ba da su haya. Shi bai gaya ma ba tun lokacin yana nan doka. Shi kawai ran samedi ne ya doka, sai in ce ma wallahi iya miya. Sai harkan ga wallahi akwai wuya, akwai daɗi. Sai mutum nawa ne zai zo wurinka? Mutane halin su ba guda ba.
Ba guda ba. Haka ne.
Tunanin su ba guda ba. Sai in ce ma diba, in mutum ya zo ina nan ga yi ma abun ga. Nigerian shi menene matsalan shi? Ya ba ku kuɗi, yana
buƙata
a kai mai kayan shi. In dai bai kai mai kayan shi ba, wane yi hankuri, kayan ka akwai shi. In dai vraiment kana sauri, diba ga kuɗinka. In dai kayan ka ne kake so ka yi hankuri, ana kai ma. In dai vraiment kana so ka yi hankuri, wallahi ana kai ma. Sai a gaya mutum haka nan. In dai ka yarda, okay. In baka yarda, a maimakon ne za a amshi receipt a ba kuɗinka. Ka gani gobe ko ranka ya abun, gobe in ka tai ka yi tunani, abun da kana nan gani cikin kanka, kuɗina ne ya ci, to ga kuɗinka.
An baka. Haka ne. Yanzu Alhaji, wani irin farin ciki kaka ji idan an ce kai ne ka mallaki ma'aikata wadda ke ƙunshe da ma'aikata kuma suna ƙarƙashinka da umarninka? Wani irin farin ciki ka yi?
Wallahi ina farin ciki, ina sai farin cikin da ina nan gayi, ina so kowa ya zama kamana, ya zamna cikin kasansu. Ya zamna cikin kasansu. Ya yi aikin shi, ya samu darajar abun ga. Da ana ce babu aikin Niger, babu aikin Niamey, ta karya ne wallahi. Yanzu baka sa kai aiki ba, ka ce babu aiki.
Kenan akwai.
Eh mana. Kana aiki ne Allah ya bi, kana tashi ne.
Allah ya kama mu.
Wallahi ni in na yi sallah asuba, wallahi ban kwana.
Allah sarki.
Me ka tai ka yi kwana tun da dare sai midi ko kare 10 ko kare 8, ka ce kare 10 ko kare 12 ka ce ka tashi, ka ce babu aiki. Cikin kwanan Allah na kama, Allah bai kama cikin kwanan mana. Kana tashi ne. Wallahi da da ban gane ba, ni kawai tunani na in tai Turai.
Ka tai Turai.
Wallahi.
Allah sarki.
Kawai wallahi. Babu abun da ban yi ba.
To kawai me ya baka sha'awar zuwa Turai farko da ka son ka tai Turai?
In dai in nemi kuɗi, in samu kuɗi, in samu aiki, puisque ina gani abokanna suna ta yi. Ina gani abokanna suna ta yi. Babu abun da bai yi in tai Turai. Me da Allah ya ce Arzikinka bai can.
nan ne arzikin ka yake.
Ka zamna gida. Yanzu ba Turai ba, babu cikin duniya wanda ban tai ba.
Allah sarki. Kamar ina da ina?
Babu. Wallahi.
Da wuya ba ni ba tai ba.
Wallahi.
Ka taɓa zuwa Australia?
Bari in gwada ma passport na. Suna ina cikin mota.
Ka gani.
Yanzu passport iri biyu ma ne gare ni. Babu kasan da ban tai ba. Albarkacin wanga aiki. Wallahi.
Wani zai ce Alhaji ga ka matashi kuma ka ce ka yawon duniya, kuma ga kana mallaka ma'aikata ta kanka, kuma kana yi ma gwamnati aiki. Kama me yasa ka raba hankalinka biyu, ba za ka tsaya ka rungumi guda ba?
To, ka san,
Domin ganin ka ba guda ƙarfi a kai.
In ka san aiki, kar ka tsaya da aiki guda. Kana raba ne. In wanga bai yi, wanga yana yi. Ko wanga na so ya mutu, ina tada wanga.
Eh, kamar me ka ne?
Kamar yanzu ina nan ga haya kujeru. In kujeru na nan ga abun ga, sai in buɗe wani kuma wani aiki. Ko in tai in sai in saida. Ko in buɗe wani kamfani kamar haka.
In wanga na so ya tashi, wanga na tada, in wanga na so ya mutu, guda na tada wani.
Guda na tada wani.
Kowa ne mai sa mutane. Mais in ka ce ka saya wuri aiki guda, a sanda bai yi ba.
Bai kamata a
Bai kamata a ce mutum ya saya wurin aiki guda. A ce, puisque in ka buɗe hanyoyi da yawa, insha Allah ba ka rasa wanda kana samu albarkan shi. Kuma mutane suna aiki bayan gare ka suna samu wani abu.
Mutane da yawa za su ce idan ka ga mutum ya tashi ya zan wani abu, ya yi arziki ko yana faɗa a ji, wataƙila akwai mai dafa mai a baya. Wane ne ke dafa ma Abubakar Mummuni ko cewa da Layo baya?
Allah. Allah. Wallahi Allah.
To, bayan shi.
Ni ban da kowa da yana nan ga ce in tai wajen shi ya bani in tai abu. Da kadan kadan na fara, na alhamdulillah.
Yanzu Alhaji, akwai matasa da dama, duk da baya ka taɓo maganganun su dama, akwai matasa wanda su sun yi karatu kuma gidansu ba a rasa kuɗin za a za musu kasuwanci, amma sun ƙiya sun ƙuƙe sai sun samu aikin gwamnati. Kama kai ga ka zama misali, ga aikin gwamnatin kuma ga aiki. Kai wani irin shawari za ka ba su domin su kama ko da wataƙila aikin gwamnati ke samuwa?
Eh, shawarar da zan ba su, mutum kai ya sa ya ce baban shi na da arziki ko gidansu na da arziki. Arziki, ba ka san wahalar da babanka ya yi ya samu arziki. Kai ko kana tashi ne ka tai ka yi aiki, Allah ya dibe ka ya baka. Yanzu in babanka na da arziki, in kana nan ga aiki, c'est un atout pour toi maintenant.
Kamar wani ƙarin ƙarfi ne.
Wani ƙarin ƙarfi ne gare ka. Bai kai mu da mun ka tashi ba mu iske kuɗi gida ba. Mu da mun ka tashi ba mu iske kuɗi gida, mais alhamdulillah. Alhamdulillah. Mais in ka iske kuɗi gida, kana samun ƙarfi ne. Babanka in ya san kai mutumin kirki ne, komai zai iya ya baka.
Haka ne.
Mais mutane yanzu yara abun da suna cikin kansu, no, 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 ni ban aiki, ina da kuɗi gida. In babanka ya baka ko ya mutu, wannan kuɗin banza ne, yana ta yi. Mun gan su da dama, abokan nan, mun gan su da dama. Yanzu ma suna, in gaya ma, wallahi gaskiya, suna ma bakin ciki ne, ya ne kai ka tashi.
Ka tashi ka bar su, su uban su da kuɗi, kai baka, babanka bai da, amma ka tashi ka bar su.
Suna da baki, wallahi. Wallahi yana gaya ma, suna da bakin ciki ma ne.
Yanzu Alhaji, duk da cewa lokacin mu yana ƙarewa, kama a ƙarshe wace shawari za ka ba gwamnati domin ganin ko ɓannin ma mutane haka na su zabura, ka zabar da matasa kuma wasu can daban ko gwamnati domin ganin kowa ya kama kai ne ba sai ya jira gwamnati ya yi ba?
Ka san matasa shine gari. Matasa su ne suna tashi, gwamnati ya kama musu. In matasa sun tashi, gwamnati ya so bai so sai ya kama musu su tashi. Mais matasa ba su so, son banza ne gare mu fa. Yanzu kowa ne bai san wallahi wahalar da na sha baya na zo.
Allah sarki. Sai wanda ya rayu da kai.
Eh mana, sai wanda ya sani. Sai wanda ya sani. Wallahi sai wanda ya sani. Wanda ya sani tun ban kai haka ba. Mais ba wanda ya sani Da girma na, ya yi wasu magunguna.
da girman ka ba.
In ka tashi, dole ne gwamnati sai ya kama ma.
Haka ne.
Dole ne gwamnati ya kama ma. Ka yi aikinka. Allah ya kama muna, ka yi aikinka. Dole ne mu tashi. Mais mutane ba su tashi, mais suna so kuɗi, bai yiwa.
Bai yiwa, haka ne.
Ba su aiki suna so mota mai kirki, bai yiwa.
Haka ne.
Ba su aiki suna so abinci mai kyau, bai yiwa.
Bai yiwa, haka ne.
In ka gani mutum ya tashi, ya yi wani abu, wallahi ka tai ka diba bayan shi, menene ya yi, ya zo nan ga.
Alhaji, lokacin ya ƙare.
To.
Masu kallon mu da sauran mu, a nan za mu dasa aya a cikin hira ta haɗa mu da kamfanin Alhaji Layo, wanda aka sani cewa da Alhaji Abubakar Mumun.
Na Layo a nan babban birnin Yamai mai bada hayar shi. Kun ji dai irin wahalhalun da ya sha kafin ya kawo wannan matsayi da kuma shawarar da ya ba matasa domin su kama kansu. Alhaji, Africa TV tana ma godiya da damar da ka bata domin tattauna da kai tsawon wannan lokaci.
Na gode.
Masu saurare, a nan za mu aya, sai wata rana.
أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله.